A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading. A yi saurare lafiya.
Malam Adamu Jingau wato ɗaya ne daga cikin fitattun mutane waɗanda suka yi rawa kuma rawa irin ta gani a fagen rubuta waƙoƙi na Hausa. Hasali ma ɗaya daga cikin mambobi na Hikima Club. Shi haifaffen Sankwata ne a can Bunkudu. Ai ka san Bunkudu ko?
Sokoto.
Madalla Allah, amma dai ya yi karatunsa a nan Kano da makamantansu. Ya yi ilimi na fiƙihu da tauhidi da hadisai da makamantansu, daga bisani kuma ya zo ya shiga yaƙi da jahilci da girman shi domin ya nazarci boko. Ya fara rubuta waƙoƙi tun a 1967. Sannan bisa jimla aƙalla za ka iya samun waƙoƙinsa kamar kusan 30 a ƙas. A kan fannoni da dama: wa'azi, gargaɗi, yabo, nasiha, gyaran hali da sauransu. Kuma yana da wani irin salo na daban da ya bambanta da sauran mawaƙa. Duka waƙoƙinsa idan kana karanta su sai ka ji suna ɗaukar kwaikwayon muryar mawaƙa na baka, irin su marigayi Mamman Shata, su Sarkin Taushe, su Ɗan Anace da makamantansu. Iman.
A waƙoƙin nashi kenan.
Ai ka san gwanin rawa daga kwance ma yin ta yake yi.
Ƙwarai kuwa, gaskiya.
Eh.
Ba sai an tashi ba.
Ƙwarai da gaske. Kuma ɗan kasuwa ne, ya ba da gudunmawa sosai dangane da rubuta waƙoƙi na Hausa. Ita wannan waƙa mai taken waƙar gargaɗi, zubi da tsarinta gabaki ɗayanta ba yawa ne da ita ba. Gaba ɗayanta ba yawa ne da ita ba. Tana da baituka guda 29 su kenan.
A cikin waƙar gaba ɗayanta.
Ƙwarai da gaske, sai dai kuma bisa zubi da tsari nan ma ya nuna wata irin bajinta da gwaninta. Baituka 13 sai ya yi su muhammasa. Yar biyar biyar kenan. Muhammasa. Su kuma baituka 16 sai ya yi su yar tagwai. Kaga ɗango biyar biyar sau 13, 65. Sannan yar tagwai biyu sau 16 idan ka haɗa nawa zai baka?
26.
Madalla, sai ka haɗa da 65. Kaga ka ta madalla.
Baiti
Amma a cikin kuma baituka 29 ya dunkule su bai layi layi har guda 100 da yan kai. Kaga wannan ma wata gwaninta ce. Ka san in gwaninta ta gwaninta, ganga ma sai a kaɗa ta da lauje. Saboda haka waɗannan baituka guda 13 suna ƙarewa ne da na. Na.
Na farko kenan.
Na farko kenan, wato su ne Naniya.
Naniya.
Amma baituka na 16 kuma suna ƙarewa da ya.
Yayiya kenan.
Yayiya kenan. Kuma tana da mabuɗi, tana da marufi. Wannan waƙa ya fara da yabon Annabi, ya ƙare da ita. Hasali ma kusan baituka 16 yayi yana yabon Annabi. Kandamo mabuɗi ya yi. Saboda haka salon harshen mun sani waɗannan mawaƙa sukan yi amfani da sassauƙan harshe mai sauƙin fahimta, mai armashi da zai saka karsashi lokacin da kake karantawa. In mun gangaro ɓangaren jigo, faɗakarwa yake, gargaɗi yake, kuma tsoratarwa yake akan mutane ƙwaya biyu rak. Shi bai tsaya yana wani kama-kama ba.
Ayi nan, ayi nan.
Yawwa, mutum biyu rak ya mai da hankali a kansu bayan ya shafa baituka guda 16 yana yaban ma'aiki. Yana gargaɗi, yana tsoratarwa, yana kuma faɗakarwa akan mutane guda biyu rak. Akan zamba da cin amana. Zamba da cin amana. Su waye waɗannan guda biyun?
Zamba da cin amana.
Zamba da cin amana. Ya ce waɗannan guda ne guda biyu a cikin al'umma ta ƙasar Hausa su ne maza da mata. Ka san akan me ya magana a kai? Gargaɗi yake yi, yana faɗakarwa Ga mutane guda biyu akan harka ta tafiya. Ma'ana, gwari-gwari jigon waƙa so yake yayi faɗakarwa, yayi gargaɗi ga ma'aurata guda biyu akan matsala guda ɗaya, tafiya. Ma'ana, ayyuka da suke jan mazaje su tafi wani gari, wata ƙasa, wani ƙauye, wata nahiya su bar iyalinsu a gida. Yaya zamba da cin amana da cin mutunci da kuma cin fuska yake shiga tsakani? Gargaɗin da ya yi kenan. Ya taɓa namiji sannan a gefe guda kuma ya yi zamiya ga mata. Idan mijinki matafiyi ne, idan ba a nan yake aiki ba, idan a wani ƙauye yake, yaya harkar take? A nan ya shi kuma ya kiɗan shi ya rawar shi. A nan ya sukuwar shi ya zamiyar shi. Gargaɗi yake yi ga masu cin amana da zamba da dungu da ha'inci ga matansu saboda ba a gari suke aiki ba. Su kuma matan ta gefe ɗaya su ma san makal su ne kaɗai abin da ya magana a kansu wannan marubucin.
Gaba ɗayan waƙa.
Gabaki ɗayan waƙar kaga dai layuka 100 da wani abin to a kansu ya magana. In ka cire 16 da ya yabi ma'aiki. Kusan 100 magana suke akan wannan matsala ƙwaya ɗaya. Saboda haka Malam Adamu Jingau cikin sauri bari mu fara da ɓangaren namiji ko?
Ƙwarai kuwa.
Mu ga me Malam Adamu Jingau ya ce dangane da matsayinka da kake matafiyi. Kai da ka tafi Abuja aiki, ka tafi Sokoto aiki, ka tafi Kaduna aiki, ka tafi Zaria aiki, ka bar gida, baka garinku, baka ƙasarku, baka nahiyarku. Malam Adamu Jingau gargaɗi ya maka akan cin amana da zambo da zamba da ha'inci da kake ha'intar matarka da take gida. Kafin mu gangaro kuma mu ga ita wani irin gargaɗi ya yi mata. Saboda haka na yi imani yanzu da aka ce haka mazan za su ce ai sha'ani ko? Su ma matan za su ce ai sha'ani ko? Eh? Wai tsallen kwaɗo a wuta. Ya ce kai dai ai sha'ani.
Tunda ba daɗi.
Saboda haka Malam Adamu Jingau yana son ya nuna maka kan cewa gargaɗi yake yi maka idan baka sani ba, sannan yana tsoratar da kai idan ka kasance mai wannan ɗabi'ar, sannan jan kunne yake maka idan baka fara ta ba dama. Kaga ya rage naka.
Ƙwarai kuwa.
Ko ka ɗauka ko kar ka ɗauka, Malam Adamu Jingau dai ya gaya maka abin da ya gaya maka idan ya kasance ba a gida kake aiki ba ko kake sana'a ko kake neman abincinka. In ka watsar kai ka ga duhu. Ko?
Gaba ɗaya kuwa.
Wai ba ma guje ya haɗe ƙuda ya ce kai ka ga duhu.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka Malam Adamu Jingau ya rage naka ya ce sai ka ɗau abin da za ka iya ɗauka. Bari mu fara da ɓangaren abin da Malam Adamu Jingau ya mana jan kunne a kai dangane da mazaje masu tafiya fatauci, kasuwanci, sana'a, aiki su bar gida. Musamman ma wannan gari da ya mamaye zukatan kowa, Abuja. Eh mana, ai ka san duk wata tuburwa da an zo sai a dirji Abuja.
Abuja aka tafi.
Eh a
Wani ma na ƙauyen ya tafi wata gari.
Haba, haba. Abuja ita ce ƙarshen zance. Saboda haka Malam Adamu Jingau ya ce ƙaƙa sara ƙaƙa ko? Ga maye ga makashin ɗansa, ya za a yi kenan? Malam Adamu Jingau yana sanya maka gargaɗi kai da kake zaune a Abuja da Kaduna da sauran garuruwa ma wanda yake ba a gida kake ba. Ya maka gargaɗi kan cin amana da ha'inci da kake yi wa iyalinka. Ya ce na farko yana jan hankali ga masu tafiya shiru. Shiru in ya ɗau jakar shi ya tafi.
Ba saƙo.
Kamar an aiki wawa garinsu. To kaga Malam Adamu Jingau ya ce wannan shine babban abin tsiya. Babban iya shege kenan. In ka tafi halan ya halaku ba a sake jin labarin shi sai yadda ta yiwu. Baƙo ya shige da ɗan masu gari. Malam Adamu Jingau ya ce ba ƙaramar fitina ba ce, ba ƙaramin ha'inci ba ne, ba ƙaramin laifi ba ne. To ai abin tsiya ne ko? Noma da babbar riga.
Ƙwarai kuwa.
Ai kai ka riga ka san akwai matsala.
Ba ƙarama ba.
Waye zai wani saka babbar riga ya ce zai wani noman arziki?
Gaskiya dai akwai matsala.
To wannan shine magana. Saboda haka Malam Adamu Jingau yana son ya nuna mana kan cewa a gari ma Allah yana kallafa wa maza yawo. Ka san Allah ya yi ku da siyam-siyam tu.
Su maza.
Eh mana, a to na gida ma idan ya dawo daga aikin ba zama yake ba. Ballantana kuma na dawa. Kaga sai inda mai ya ƙare ko?
Ƙwarai kuwa.
Eh? Kaga sai ta Allah tunda ya ɗau jakar shi ya tafi gari, ya tafi babban gari, ko? Ya tafi Lagos, babban gari da sunan Tusa kenan. Can ya tafi aiki sai yadda ta yiwu in ya ɗau jakar shi, ko? Sai ta Allah. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Jaki da ƙarin kunama falke ya ce to ni sai ta Allah. Ya ɗau jakar shi ya kutsa kai ya tafi sai yadda ta yiwu. A to me kwaɗa ma da ruwa balle ya samu mai? A cikin gida ma a gari ma in ya dada ma ba zama yake ba, ballantana ya samu dama an ce baya garin. Saboda haka Malam Adamu Jingau yana jan kunne ga waɗanda suke da wannan ɗabi'a. Idan ka tafi ba abin da ya maka zafi kamar baka duniyar. Sai an magana ka ce komai ina turawa, ba komai ne kuɗi zai yi ba.
Gaskiya ne.
Hasali ma Malam Adamu Jingau ya ce duk wata fitina da take tasowa irin wannan muhalli, kai namiji kai ne ummul aba'isinta, kai ne Amurka kanwa uwar gami da kake sassaƙo ta. Idan kuɗi ya ratsa ka to ka sani gata baya hana mutuwa.
Ƙwarai kuwa.
Wannan kuɗin kuma ba zai maka maganin matsaloli ba. Kuma ka sani waɗanda ka samu a can ƙawayenka, ka san ƙawaye ake yi yanzu, musamman Abujan nan. Kar wani ya ce ai Hajiya ta je, ni ban taɓa zuwa ba ma, ban ma san hanyar ta ba. Amma a yadda labari yake zuwan mana da na gaskiya da na ƙanzan kurege, lallai lallai akan yi ƙawaye dimin da'imin a wannan gari. To ka sani, Malam Adamu Jingau ya ce mai wasa da kura wata rana ragonta ne shi.
Tabbas.
Kai ta kama tasha, kai ta kama tasha, kai ta kama tasha, kai ka ce baka da iyalai saboda cin amana da ha'inci. Saboda ba a kallon ka, ka kasa gane kan cewa wanda ya halice ka yana tare da kai. Da hanyar ha'inci ka santa, ka je can ka buɗe haja. Kana ta rawar kai. In an magana ka ce kai ai kana aiko musu da komai. Wani sai ya wata 3, wani ya 4, wani ya 5, wani ya 6. Idan ya zo ɗin ma a wata 4, in ji Malam Adamu Jingau ya ce idan ya zo ya ajiye jakarsa sai ya zama uwa duniya. Ko kuma sai tsakar dare ya ishe ta da waya ta waɗancan ƙawayen da ya baro a wancan gari. Da tsakar dare fa?
A gidan.
A gidan? To ai mai abu shi yake ci da rana, barawo sai da daddare. Ai saboda ya san ba gaskiya shine dalilin da yasa ba zai yi a gabanta ba. Sai da bakin dare talataini tukun tana cikin bacci sannan ya dasa waya. Kira waccan kawa, kira Veronica, kira Hauwa, kira Lantana, kira Larai, kira Ijoke, aikin kenan. Saboda haka Malam Adamu Jingau yana son ya nuna wa mazaje masu wannan ɗabi'a cewa su sani cewa da Abuja da Legas da sauran garuruwa waɗanda kaje kake ɓarje ayarka a can, ka sani cewa tumfafiya ce uwar ƙwanƙwamai. Abuja ba? Sunanta tumfafiya uwar ƙwanƙwamai. Haka na sa mata. Duk wasu ƙwanƙwamai na duniya suna can. In ka ga dama ka tsare kanka kai hirji ka zauna lafiya. Idan baka ga dama ba duk ƙwanƙwaman da suke can ka kwaso su.
Ya rage na mutum ke.
Ya rage na mutum. Malam Adamu Jingau ya ce yana so ya yi wa mazaje gargaɗi ne a cikin wannan waƙa tashi kan cewa cin amana da ha'inci na mazajen da suke ayyuka da ƙodago da sana'a a wasu wurare ya fi ƙarfin yadda ake zato a ƙasar Hausa. Kai hasali ma wani idan ya dawo gidan bayan wata da watanni sai ya ce wai yara sun ishe shi da su ta zo? To ka daina gaigaye ka ci tumu sak, in ji Malam Adamu Jingau. Daina wani ƙumbiya ƙumbiya ka ɗauko ruwan dafa kanka ko a nan ko a can, in ji Malam Adamu Jingau. Ba da su ta zo ba. Malam Adamu Jingau ya ce mai irin wannan ɗabi'ar idan bai yi hankali ba, Ya sani cewa da wasa ake gudu da doki ba da garaje ba. Idan 'ya'yanka suka fahimci halin da kake ciki, haka za su taso ba tare da suna tausayinka daidai da inci ɗaya ba. Duk da wannan abun da kake aiko musu, to ai baka zauna da su ba, baka san matsalar su ba, uwarsu ce komai.
Ita da su suke tare.
Eh mana, kuma Malam Adamu Jingau yana shaida maka kan cewa ka sani cewa ita tubura idan baka so ta dan ba haya ba, wallahi ko dan tusa ma cikin kai sassauce ka ji daɗi zaka so ta. Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
Idan baka so 'ya'ya dan wani abu ba, to ka tuno fa in ba jinya da tsufa, in ba tsufa da mutuwa. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Kada ya kasance a yanka sa dan kai, sannan ka dawo kana kalan hanji. Kai ka haifi 'ya'yan a cikinka, amma ka haifa wa duniya wasu da suka saurare su, suka kula su, suka san matsalarsu, suka ja su a jika, su dawo suna jin tausayin su har su mutu su bi su da addu'a. Kaga an yanka sa dan kai, ka da kana tatsar hanji.
An samu matsala ba ƙarama ba.
Malam Adamu Jingau ya ce duk halin nan da masu wa'azi suke faɗa da malamai suke faɗa, ko a jikinka kunama ta harbi dutse. Ba ka da magana sai ka aiko da kuɗi. To ai ina aiko da kuɗi, ai ina ita ce asibiti, ita ce makaranta, ita ce PTA, ita ce kaza, ita ce kaɗa. To ka sani cewa ba duka komai da komai ne kuɗi yake maganinsa ba a duniya. Kuma waɗannan 'ya'yan da kake nesa da su, kake nesa da su, kake nesa da su, idan ka zo ma sai ka ce sun dame ka, gidan ba daɗin zama, duk hayaniya, duk wace ce, bayan ita kaɗai ta zo gidan. Wa ya tara 'ya'yan? Ba kai ka tara mata su ba? Ai ita ce ya kamata ta yi ƙorafi. Ga mari ga tsinka jaka. Saboda haka ka sani cewa, in ji Malam Adamu Jingau, wani tsuntsu na gudu ruwa amma agwagwa neman sa take. Kai gashi Allah ya baka 'ya'yan kana ƙin su, amma wani yana nan yana nema da kuɗinsa. Saboda haka Malam Adamu Jingau yana ba wa mazajen da suke can waje suna sana'a, suna fatauci, suna aiki kan cewa su kawwame kansu su zama ba sa cin amana da ha'inci, in ji Malam Adamu Jingau. Mutuƙar mutum yana cin amana da ha'inci dan ya samu damar baya gari, Malam Adamu ya sai to ka sani cewa jan ido baya kwayo kwarjini sai dai ikon Allah. Duk abin da za ka yi, matanka da iyalinka da yayanka ba za su ga ka ba. Sai ka rasa meye dalili, wancan ha'incin da almundahana da alguz da kake shine dalilin da yasa. Gashi dai komai za ka kawo musu baja-baja kamar tuwon sakarya. Ka san ba a ci, ba daɗi to.
Gaskiya, tunda bai tuƙu ba.
Ta kwaɓa ba daɗi, to ba dole a gan shi baje-baje ba? Ko a gidan can can rabi da rabi. Saboda haka duk abin da zaka kawo musu baje-baje, Malam Adamu Jingau ya ce a banza. Kuma ga baki ɗaya yaranka da Allah i baka, akwai sai an wayi gari an zo ana ina ruwan wani da wani. Ko? Wai mai fankama ya ga ɗan sanda.
Kuwa. Kowa ya suke.
To ai sanda suke cikin larura baka ce musu wane ya kake ciki ba, baka ce Allah isa waƙe ba, baka ce wa kawai kuɗin kake turowa da shi. To ka sani cewa Malam Adamu Jingau yana son ya nuna maka cewa shi mutunci riga ne, kowa da kanshi yake ɗauka ya sa. Idan ka sa wa kanka, jama'a su bi ka su gyara ma. Idan ka sutale wa kanka, jama'a su bi ka su ƙara sutale maka. Akwai wanda dan lalata ma zaka ga mahaifiyarsa ce za ta yi jinya, amma sai ya ce yana Abuja.
Ba zai samu damar zuwa ba.
Ai ta fama da shi ana ƙwarbai da shi. Sai ya ce ba na turo da kuɗi ba? To wanda mahaifiyar shi ta haka, ina ga zancen wata mata da 'ya'ya.
Gaskiya. Sai dai a sha ba kai ruwa kenan.
Duk mutumin da ya buga masa waya, ya masa waya, gaga fa jikin gwaggo ya tsananta, gara ka ƙaraso, ina kuɗin da na turo da shi, ina
Duk na gama komai.
Daga ƙarshe ma ƙarshen ta ya kashe waya. Su sun saba da ƙananan maganganu, sai kai ta yi ai sababbe. Ko? Wai karuwa ta ji mai wa'azi ta ce sai kai ta yi sababbe. Wani mahaifan ne za su shiga wani mawuyacin hali amma fumfuris saboda yana Abuja. To ka sani, Ka sani kan cewa Malam Adamu Jingau ya ce wannan neman ka da 'yan uwa suke, da iyayenka suke, da abokan arziki suke, ai mutuwa, ai jana'iza, ai jaje, ai wannan, ai wannan, duk kana Abuja sai an magana ka ce ai ni Abuja nake, ai kai ka ce Abuja lahira ce an shiga ba fita. Ya zamansa ai ta gaya masa matsaloli, ana bugo masa waya, ana gwaggwana cikin matsala, kawuna cikin matsala, inna na cikin matsala, ɗanka na kaza, ba zai taso ya zo ya ga me yake ciki ba, a warware abin da za a yi su ji sanyi a ransu, la'alla ko iyakacin saduwa kenan, sai ya ce yana Abuja. To ka sani Malam Adamu Jingau ya ce ka sani da tsirara gara bakin bante.
Gaskiya ne. Ya fi amfani.
Da ka rasa ga baki ɗaya iyalanka daidai lokacin da ka shiga mawuyacin hali, gara ka zo ko ɗan yaya ne su ganka su ji daɗi a ranka iyayenka sannan ka koma. Sai ka ga wani ɓangaren kuma abokai da waɗanda suke samu suna murmura a jikin sai su ta ziga shi. Tun da ka aiko musu, ba ni kake aiko, da kaina na kai musu dubu kaza, da kaina na ba gwaggwa kaza.
Ana damun ka.
Kuɗi ne zai mata amfani? Gwaggwa ta gama cin duniyar ta ma.
Ƙwarai kuwa.
Zancen take son ta yi da kai a matsayinta na ɗanta.
Ta ji daɗi ba.
Ba abun da za ta ci in ka aiko da 100,000 kaza ma, na in ta sa ma abu a bakin ta ba daɗin shi take ji, to me za ta yi da dubu kaza? Si ta ziga ka, an ce da kare ɗan halak. Kai ka san ziga ka suke ƙarya ne. Wani abun tsiyan ma in ji Malam Adamu Jingau ya ce wani ma yana da halin ɗaukar iyalin nashi. Nesa ba kusa ba.
Ya tafi da su can.
Dumu-dumu a cikin arziki yake, yana da halin da zai ɗauki uwarshi, ya ɗauki iya wacce Allah ya kallafa masa mahaifiyarsa gyatumar shi, ya tisa ta a gaba su tafi da matar shi da 'ya'yan shi. Duk yana da wannan halin, amma ina. Shi kaɗai zai ɗau jakashi ya tafi ya dinga siyam siyam tu, ya dinga siyam siyam tu. To ka sani Malam Adamu Jingau ya ce da kai da ɗan duniya duk ɗaya. A to iman mara sallah ya je gidan ba ma guje ba duk ɗaya ba ne?
Ba maraba. Ƙwarai kuwa.
Wai kai an magana ka ce hutawa kake. To ka sani Malam Adamu Jingau ya ce idan za ka huta ka huta a babbar inuwa. Dalilin da ya sa mata na nesa da na kusa, na ciki da na waje, ƙanana da manya suke ƙulle jakarsu su tafi wannan gari. Kowace yarinya ka ganta idan ta gagari kanta sai ta ɗauki jakarta ta ce ta tafi Abuja, saboda irin wannan hali da ɗabi'u da ake yi. Kana da halin ibar iyalinka, kana da halin da duk sanda ka ce za ka bushi iska ka zo za ka zo, sai kai buris, kai kwanciyarka a can. To ka sani somu somun bacci gyangyaɗi. Wannan abubuwan da suke gani shine suke ƙulla jakarsu suke zuwa can. Suna sa ka kai ma ka zama barbaɗaɗɗe.
Gurin zama.
Sai an magana ka ce kai hutu kake, ba a hutu sai a babbar inuwa.
Ƙwarai kuwa.
Duk cutar da za a yi a duniyan nan ba zai zo ba. Takamar shi na aika da dubu kaza, ni na bada kuɗin da aka kai shi ma asibiti.
Ya tura kuɗi.
Shaƙiƙin shi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ya ƴar uwarsa, ƙwanƙwan gwaggwansa, duk waɗanda aka aika shi takamar shi shi ya bada kuɗi aka je asibiti.
To kuma me zai yi?
To ka sani tuntuɓan kashi ba jin ciwo sai ɓata rai.
Ƙwarai kuwa.
Akwai lokacin da idan ka tuno da wannan ka shiga cikin mawuyacin hali na rayuwa, domin da ita jinya kuɗi baya maganinta.
Ƙwarai kuwa. Ba zai ba.
In Allah ya ɗora maka haka zaka dinga yawon jinya, sannu ma a kasa kallon wanda zai ce maka. Idan kuma Allah ya so sai ya jarabce ka da wani abun wanda kake buƙatar ɗan uwan ya zo ya yi furis da kai. To irin wannan sai kai ta tuno da yadda kai musu mu'amala da yadda kai buris da su. Da zarar an zo an gaya musu cewa ai wani ga halin da ce, to shikenan Allah ya sawaƙe, su shiga maganganun su. Ko gani suka yi wani zai je wayanka sai ya ce to je kana taho, eh ma wuce ni, ko karuwa ta ga mara kwabo ta ce kai wuce ni,
Sai ka dawo. Ƙwarai kuwa. Ba irinsu ake nema.
sai su banza da kai. To ka sani cewa Malam Adamu Jingau yana son ya nuna maka kan cewa Abuja da ire-iren waɗannan wurare alalangero ce, wanda bai iya ba watsewa take.
Sai ƙwararre kenan.
Ƙwarai da gaske. Kaga ga ka komai har komai mutum magidanci wanda kake da kamala da kima a cikin iyalinka da cikin al'ummarka, amma ka zama agwagwa, ba ki da wayo tun da ake kama ki da dusa.
Ƙwarai kuwa.
Ka tafi can Abuja ka ƙasƙantar da kanka, ka mai da kanka shashasha, yara 'yan ƙanana su dinga didima a kanka, 'ya'yan cikinka. Tarkacen yara iri-iri a kanka. Malam Adamu Jingau ya ce, to ka sani banza ne girman mahaukaci babba, ƙarami mai wayo ya fi shi. Ma'ana kai da dukiyar da arzikin da ƙasaitar da mukamin da isar taka ya zama na banza, ƙaninka a nan ɗan ƙanƙani mai tireda mai kula da iyayen shi ya fiye musu alheri a kanka. Ya sai da ashana da gishiri ya zo ya ba su koko da ƙosai, ya sa masa albarka in ya taso daga tireda ya zo wallahi ya fi ka. Malam Adamu Jingau bai hana a hau kuka ba, amma dai shawara yake bayarwa a cire takalma.
Idan za a hau ɗin.
Madalla. Idan tafiya ta kama ka irin wannan wurare ka tafi da shirinka. Ka tsara yadda za ka inganta rayuwarka, kada ranka da kada mai gani ya taka makaho. Kar kai cin amana, kar kai ha'inci, kar kai zamba cikin aminci, in ji Malam Adamu Jingau. Ka zauna kai ta yasa labari wai kai ɗan Abuja. Kai ta zuga labari wai kai ka dawo daga Abuja. Bayan ka je ka sheƙi ayarka ka zama mutumin banza a can. Ka yi cin amana da ha'inci da wane ne. Abokai na ta kwasar ka na nan. Ko? Suna ba mu musha. Ko? Wai makaryaci a rumfar mata. Suna ba mu musha kana ƙara ba su bayan sun mai da kai shashasha. Tuni suna da labarin ka ka zama sususu. Saboda haka ka sani ita Abuja cin kunamar kwaɗo ce, ana ci ana gumi idan ba kai hankali ba. Saboda haka Malam Adamu Jingau har abada yana son ya nuna wa al'umma cewa a cikin wannan waƙa tashi ta gargaɗi musamman mazaje. Ka sani cewa ɗauri shine maganin bajewar kaya.
Gaba ɗayan abu.
Kai tsari, ka tsara abin da ka san zai fushe ka. Wanda za ka yi ba ka faɗa cikin koma ta cin amana da ha'inci da fuska biyu da dunguba da annamimanci. Kuma bayan haka Malam Adamu Jingau abin da yake sanya dunkulewa mazaje masu aiki da fatauci da sauran abubuwa a wasu wurare ba sa tare da iyalinsu, ku sani cewa shi fa farau-farau in ba nono ruwan tsari ne wallahi. Ah, to Abuja ba tsoron Allah, ai ta zama aikin banza. Kowane gari ne ma idan ba tsoron Allah a ciki ya kare da cin amana ya zama aikin banza.
To daga nan mita 93.1 a zangon FM Arewa Rediyo, shirin Hausa ba da gobe yake zuwa kai tsaye a daidai wannan lokaci. Sharhi da nazari na waƙar gargaɗi ta mawallafi Malam Adamu Jingau. Dr. Asiya Malam Nafi daga Kwalejin Ilimi ta Tarayya FC da ke nan Kano ita take gabatar mana da sharhi da nazari ta wannan waƙar kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye-shiryenmu na Arewa Rediyo a kan mita 93.1 a zangon FM ta cikin shirin na Hausa ba da gobe da yake zuwa kai tsaye a dukkanin ranar Lahadi a lokaci makamancin wannan. Wanda nan gaba kaɗan mai sauraro za mu baka dama domin ka shigo ka tofa albarkacin bakinka musamman akan waɗannan al'amari da dakta take mana sharhi a kai ta cikin shirin namu na Hausa ba dabo ba, wanda ni Abubakar Hassan Koki nake jagoranta gabatarwa a daidai wannan lokaci. To dakta, kafin mu je ga masu saurara.
Saboda haka wani abin tsiyar ma Malam Adamu Jingau ya ce sanadiyyar wai kana can kana ririri da rarara da waɗannan yara, sai kuma ka zo ka girka mata wulaƙanci da cin mutunci.
Shi ne zai biyo ba.
Shi ne zai biyo baya. Kaga ga mari ga tsinka jaka. Kai baka zauna ba. Kai ita ta zama ita ce mijin, ita ce mata, ita ce ko ina, kuma ka dawo sanda Allah ya kawo ka garin, kuma ka zo kana ganin ta 'yar ƙauye ce, kana ganin ta bata iya komai ba saboda kana tare da wa'ancan masu yawo da ɗan kwali a gaban goshi. Eh mana, ai ka san ganin gida shi yake sa kare zagin kura. Hurɗa da waɗancan sakarkarin shine yasa daga baya kake ganin ta ita bata dace ba, ita ta wulaƙanta, ita kaza kaza da sauransu. Malam Adamu Jingau ya ce to baka ɗauko turbar da za ta ɓulle ba. Shi yasa akasarin matan da mazajensu suke da Abuja a yanzu haka idan ka tambaye su ya labari sai dai ka ji sun ce ga mu ga Allah, wai da mu a hannun mata.
Ƙarshen zance.
Eh mana, ga mu ga Allah mai takaba ta taka gawa. Kalilan ne zaka ga da karsashi cikin karsashi da abin nan sun faɗa maka cewa ya ga masha Allahu. Saboda me? Saboda zuciyarsu tana babu daɗi zancen labarurrukan da ake zuwa ana bajewa mata. Saboda haka da arzikinka da mukaminka, mutukar ka zama mai cin amana da ha'inci a irin wannan muhalli, in ji Malam Adamu Jingau ya ce aikin banza ne. Ungulu ta ga mushen mota, ba amfanin da kake da shi a wajen iyalinka. Saboda haka Malam Adamu Jingau yana son ya nuna wa mazaje waɗanda suke da sana'o'i da aiki a wasu garare kan cewa ko dai ka yi hattara, duk mutumin da ya ɗaure kura, Malam Ƙoƙi, in ji Adamu Jingau ya ce lalle ya san yadda zai sunce ta. Idan ka ɗauko wa kanka waccan turba ta zamba da cin amana da ha'inci, to ka sani kai za ka fita. Ka sani madalla, ka sani akwai ranar da za ka zo sai ka girbe ta. Eh mana. Saboda haka Adamu Jingau har abada yana so ya nuna wa mazaje masu irin wannan ɗabi'a cewa lalle mai shiƙa ya jira mai casa.
Dole sai ya
Eh mana, madalla Allah ka je ka yi abin da kai, to ka jira kuma ka ji abin da Allah kai ma zai ma. Wannan shi.
A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading.